الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Talata, na jin yau muna 28 ga watan biyu na watan Fabrairu na shekara ta 2022. Kamar yadda yan uwa suka sani, sati 2 da ya gabata mun yi ƙware-ƙware walima a makaranta ta Sheikh Jafar Mahmud Adam Litafizul Quran, wanda a wannan walima, bayan kammala wannan walima, mun nemi gudunmawa hannun 'yan uwa musulmai na tallafi na gina makaranta, na neman sayan filin makaranta, domin makarantar ba ta da fili. Muna fili ne na aro wanda muke aiki, muke karantarwa a gurin, wanda makarantar da take gurin ta kai makaranta biyar. To mun yi ƙoƙarin mu nemi gudunmawa domin sayan fili na makaranta da kuma gina wannan fili. To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa sun yi ƙoƙari, wanda ba mu tashi wannan guri ba sai da aka samu kusan gudunmawa ta kuɗi da ya kai naira 800,000 da wani abu, 800 da wasu abubuwa a sama. A wanda insha wanda cikin taimakon Allah, 'yan basussukan da aka ci kafin a yi walimar, tun daga kan abubuwan da suka rage na expenses da sauransu, an biya kusan bashin da ya kai 100,000 da wani abu, 100,000 da kusan 70, wanda abin da ya rage kusan 600,000 da wani abu. Mun ɗau wannan naira 600,000 cash mun ba wa mai girma sarki, wanda kuma akwai alƙawura da mutane suka yi ba su cika ba. Akwai masu dubu ɗari ɗari kusan mutum biyu zuwa uku wanda ba su cika ba, wanda insha Allahu ta'ala mun san za su cika wannan alƙawura. To wannan dama shine dai abin da aka samu, wanda abin da muke nema ya kai 1,500,000 na sayan filin kawai, banda gini. To har yanzu ba mu gama biyan kuɗin fili ba, amma cikin taimakon Allah abin da mu ba wa sarki, mun ba shi kuɗi cash naira 600,000, kuma ya zo an auna mana wannan wuri an fitar. Mun shirya wannan bidiyo don neman taimako da haskaka ma mutane abin da muka nema a gurinsu suka bayar. To ga yunƙurin da aka yi, ga shi kuma an yi ƙoƙarin fitar da wannan guri. Muna roƙon waɗanda ba su cika ba alƙawuran su su yi ƙoƙarin cikawa, waɗanda kuma ba su ba da tasu gudunmawar ba, suna ganin kamar za a ci kuɗi ne, to ga aiki dai sun gani da gaske. Wanda wannan ita ce iyaka ta farko, wanda daga nan gurin zuwa wancan gurin shine wato ainihin da ya kai kimanin 50 kenan, 50 kilomita, wanda ya kai faɗin 50 by 50. Wannan shine ka iya cewa faɗin filin kenan. To sai kuma tsawo daga wannan gurin, wannan iyakar ta farko zuwa gangare, gashi nan kyamara kila za ta iya haskaka gurin, wanda shine shi kuma yake daga nan zuwa can yana da kamar wato ainihin 100 kenan by 100 kenan, tsawo 100, faɗi kuma 50. Wannan guri ba komai muke son yi a wannan guri ba, muna son yin makaranta standard wanda za a karantar da Alƙur'ani mai girma, a karantar da maza, a karantar da mata. Idan dama ta samu kuma a kafa hatta wato ainihin nursery and primary school, wanda ba komai ba za a ci gaba da karantar da al'umma musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Amma dai babban niyyar mu a yanzu shine samar da makaranta ta haddar Alƙur'ani wadda take standard one, wadda take tabbatacciya da yardar Allah da taimakonsa da neman gudunmawarsa. Don haka har yanzu ƙofa tana nan buɗe a hannun 'yan uwa. Wannan kuma duk faɗin filin ne wanda 'yan uwa za su iya gani ga baki ɗaya. Ga iyakarsa nan, ga ta farko, ga iyaka ta biyu can, ga ta uku, ga kuma ta huɗu a nan. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba ma 'yan uwa damar taimakawa, ya ba su damar wato ainihin ba da gudunmawa. Kuma insha Allahu muna sa ran za a zo a fara aiki gadan-gadan insha Allahu bayan mun kammala biyan wannan kuɗin fili. Insha Allahu za mu ɗora muku account number da za a ci gaba da taimakawa idan Allahu subhanahu wa ta'ala ya hore wannan fili mu samu mu mallake shi, kuma a samu a kama gini gadan-gadan. Da haka ta iya wani ba zai ba mu tsabar kuɗi ba, amma zai iya kawo kayan gini, zai iya kawo abin da za mu yi. Wannan makaranta tana garin Karmo, wanda Karmo Ga sanannen gari ne a nan Abuja, yana kusa da gari, kamar kusa da Kado, kamar kusa da Life Camp, wanda kuma muna da hanya ta nan baya, wanda in mutum ya biyo ta Custom Quarters ko kuma ta wato ainihin Airport Junction, akwai hanya da zai shigo direct ta nan baya. Muna kusa da wannan guri. To muna roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon taimakawa, ya kuma ba da wato ainihin ikon tuntuɓa domin ba da gudunmawar, insha Allah. Wannan shine a taƙaice bidiyon mu na farko kenan. In Allah ya ba da dama za mu yi na biyu da yardar Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wannan kuma duk gashi nan gine-gine ne da gurin already ya riga ya yi nisa, ana gine-gine, yan uwa da yawa sun giggina guraren. Da haka guri ne da bai da matsala, insha Allah za a more shi.